Masu sauraro, barkanmu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan namu mai suna Budurwar Amarya, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni fa na fara gaskata maganar Maman Hanif, don ko yau da na biyo ta ƙofar gidan rufe yake da rufe yake. Kin ga ko in lafiya ne ya kamata a ce an cire kwaɗon. Oh ni asu, yanzu ita ma Budurwar Amarya na ta tabbata an sake ta, inji Maman Datti tana tafa hannunta. Ai ni kam na ga ƙoƙarin shi tun na ga ƙoƙarin shi. Ki tuna fa wannan tusar tata, gaskiya yayi ƙoƙari, da wani tun satin farko zai haɗa ta da jan biro ya maka mata saki uku. Kake Maman Datti, bari bone yayi har uku, ina laifin ɗaya? Maman Walid tace tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ashe kina gidan nan, na biya ta gidanki. Su Nusaiba suka ce min kina wurin yawon ki, ba san inda kika tafi ba. Shegu don ubansu, ai sun san bana wuce layin nan, inji Maman Datti. Dama tuwo ne gare ni ban da miya, kuma wallahi jahilar yunwa nake ji tun ɗazu ina can ina kwance, ko kau da kara ban yi ba, ga Zee sai kukan yunwa take yi ban da miya. Nace bara na je a sa mata miya, a sa mata, daga nan nima in ɗan loma. Aha, da ke kaɗai ke jin ta, da na yi miki barka. Kin ganni nan ko karin safe ban yi ba. Ki dai tambayi anti ta sa miki daga nan in ci. Maman Datti kenan. Ni yara na ga ɓarni yara ɓarnan miya, sanin kanku ne ko tuwo basa bari bare miya. Ni ma da ƙyar nake samun abin da zan jefa a cikina, banda tuwo bare miya. Wani tsiririn tsaki Maman Zee ta yi tare da ƙwalawa Maman Datti, ƙwalawa Maman Walid harara, tace ke kam anti kullum cikin babu, cikin babu, cikin ƙirin babu kike yi. Duk kayan matsin nan da kike sayarwa, Allah dai ya ɗebe wa samun ki albarka. Ke kullum baki ko kullum ko yaushe ta kan kike yi, da an yi magana, da an ce wani abu sai ki ce Buhariya. To in ina da shi ba da baku gani ba. Ke fa Maman Zee baki da mutunci. Don Allah anti a bar zancen nan, ni dai ba mu ɗan yaji in akwai da gishiri da magi. Da gishiri da magi mu sa mu ci tuwon nan, inji Maman Datti. Ke Maman Zee, zauna ki sha labari. Mutuniyar ki Borar Amarya ashe tana gidansu, ƙila ma mijin ya gaji da zaman ƙaddararsa ya sake ta. Maman Hanif bata jima da fita a nan ba take faɗa min wai kwana biyu gidan a ƙarƙame. Dariya Maman Zee tayi tare da tafawa da Maman Datti, tace kai gulma ajali. To ni ma ta biya ta gidana, ban ko tashi daga bacci ba ta labarta mini, ai na ji daɗi, mun huta da annoba. Me ake yi da wannan kayan wari? Gashi sai dai man gyaɗa ba yawa, kun san yayi tsada. Amsa Maman Datti tayi tana haɗawa da tuwon da mai da yaji da gishiri da magi. Maman Zee kwance Zee tayi daga goye da tayi ta dinga bata, har Maman Walid suka haɗa hannu nan take suka lashe tuwon, duk da kowa jefawa kawai yake yi don ita har ita yarinya bata ƙoshi ba. Suka kora da ruwa suka baje a gidan suna hirar duniya da gulmar mutanen unguwa, faɗi banza faɗi wofi. Tafiya mai nisa suka yi don sun baro cikin gari sun shiga daji, sai dai daga itacen ƙalgo sai na kanya da sabara kawai suke gani, babu alamar itacen kuka. Haka suka dinga ratsa da daji yayin da rana ke ratsa su. Salamatu ta gaji, gashi ta fara jigatuwa, ga yunwa da ƙishi ga zafi duk suna damunta, har wani jiri-jiri ke ɗibanta. Shi yasa da an yi tafiya zata tsaya ta ɗan huta. Kabiru sai zaginta yake yi yana faɗin duk rashin mutuncinta ne sanadi, gashi yanzu wahala suke sha. Hamisu ko yana gaba, sai dai yana ɗan waigowa ya duba Salamatu da ke bayan su. Haka dai suka yi ta tafiya har suka kawo wurin. Wuri ne da itacen ƙalgo suka fi yawa, haka bishiyoyin mangwaro sun yawaita, inuwar mai sanyi sosai, shi yasa Salamatu na isa wurin ta aza takalminta ta zauna. Ke dalla malam matashi, uban me zaki zauna zaman jira a nan wajen? Kabiru na gaji, jiri nake ji yanzu haka itatuwan nan yawo suke yi min. Wallahi ko mutuwa zaki sai ki tashi sai ki.
Wallahi sai ko mutuwa zaki yi sai ke tashi uwar wa ya aike ki. Kika je kika jawo kanki jangon, gashi har mu muna wahala. Zaki tashi ko sai na karya miki muƙamuƙanki da ƙafa. Idonta ya ciko da ƙwalla, ta tashi tana sharɓar hawaye, takalminta ta riƙe a hannu ta bi bayan Kabiru da sai zaginta yake yi yana faɗin ita ta jawo musu wannan wahalar. Su Ɗanliti kam babu alamar gajiya a tare da su, sai kusa kai suke cikin dajin suna hira da shewa a tsakaninsu. Hamisu ya haɗa gumi sharkaf, ga gajiya ga rashin sabo. A haka dai suka ɗaure suna tafiya tare da addu'o'in neman tsari don dajin daga jin yanayinsa yana ɗauke da abubuwa da ba mutane ba. Wayyo Ɗanliti, Habu maciji, inji Kabiru da babbar murya saboda wani ƙaton kumurci baƙi ne ya tare musu hanya shi da Salamatu, hannunta ta aza a ka tana kuwwa tare da ƙirab su Ɗanliti da ke gaba. Da sauri suka dawo baya ya ce, amma kai Kabiru an yi malalaci, ashe namijin hoti-ho ne kai, mace na kukan tsoro kai kuma sakarai kana haɗa gumi akan maciji. Tsaki yayi tare da karanto wasu siddabaru, nan take ya sa takobi ya fille wuyan maciji a hannu ya ɗauke shi ya wurga daji. Suka ci gaba da suka shige gaban mu, zo ka shige gaban mu je matsoraci. Wai ga ku ƴan birni amma babu azancin nuna jarumta. Hamisu ya dubi Salamatu da kyau sai ya ga duk yanayinta ya sauya, tausayinta ne yake ji a ransa. Mai Salma, kin gaji ko? Lumshe idanu tayi tare da gyara masa kai ta amsa masa eh da alamar eh. Sannu kin ji, ai mun kusa sai unguwar da su Anne kike. Mun kusa kai unguwar da su Anne suka tashi suka taso, inji Ɗanliti. Kuma bayan gidan ne kika zage kika yi kashin ko? Warwar tayi da idanu tace, haka ne Shalele, wai haka ne Shalele, ni wallahi kai nake tausayawa, nagode da kulawarka a kaina. Haƙiƙa kai namijin duniya ne, abin tinƙahon kowace mace. Sanadina kana cikin haɗari. Tun fitowa har yau wahala muke sha, ga yunwa ga ƙishi ga abubuwan tsoro muna cin karo da su. Hannu ya sa ya rufa mata baki tare da riƙo hannunta ya ce, ba komai ma Salma, so ne sila, kuma ni ban ganin wannan a matsayin wahala. Tsaki Kabiru yayi ya sa suka gane shi shine yana tare tsaye shine yake tare tsaye yana kallon su. Wai ku baku ga ƙalubalen da muke fuskanta ba ne? Yanzu fa aka koma kashe wani gawurtaccen maciji ta kurɓa, amma ku tsuntsayen soyayya baku ma san ana yi ba, ni don Allah ku shige muje ku shige muje. Ɗanliti yana wajen Bodara ce zata nuna itacen. Habu ya tabbatar mini ita ce zata duba da kyau. Mun ga nan kun ga nan duk dajin da ke bayan gidansu ne, wannan titin kuma wanda aka rabe wasu itace ne aka shimfiɗe shi. Mai Salma, ki sa ido sosai ko zaki gane wurin. Hamisu ya faɗi yana nuna alamar kulawa. Numfashi ta sauke tace, Shalele, zan duba sosai. Kabiru ya kawo iya wuya, shi yasa ya antaya da gudu ya cimma su Habu don yana tsoron wani abu a tare da su. Tafiya kaɗan suka yi Habu ya ce, ina Salma, ina Salmu? Gani Habu, inji Salamatu tana isa kusa da shi. Kin ga uwar kukan can, ita kaɗai ta rage a cikin bishiyoyin kukar bayan gidanmu. Don haka kowa ya fara karanto addu'ar da Anne ta ba mu, don a tarihi babu ice mai hatsari irin wancan. Masu aikin titi 12 suka mutu a ƙoƙarin su na su tada shi a yi titi. Don haka kowa ya kama kanshi. Habu tuna min addu'ar nan, kai kam Kabiru kabo ne, komai baka iya ba. Salawa salawa ɓalawa salawa ɓanɗas Habu salawa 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 ɓanɗas. Kabiru kana nanata addu'a Kabiru.
Ya kama nanata addu'ar yayi ta, ita ma Salamatu nanatawa take, "Salawa ɓalawa salawa ɓanɗas." Hamisu kam ya kasa gaskata wannan addu'ar don bata yi kama da addu'o'in da addinin Musulunci ta kawo ba, mafi zargin wataƙil addu'o'in mutane ne a lokacin jahiliyya. Wani sanyi ne ya ratsa sassan jikinsu a lokacin da suka iso wurin bishiyar. Salamu, duba da kyau, a nan ne kika yi kashi? Wani sanyi take ji sosai, jikinta na mazari, ta ƙara yi wa itacen kallo na musamman daga sama har ƙasa, ƙafafunta suka kasa ɗaukar ta. Murya na rawa ta durƙushe wurin tana nuna musu jikin iccen da hannun da ke rawa. "My Salma, menene?" Inji Hamisu da ke ɗimuwa, hawaye ke mata zarya ta yana goge mata. "Shalele, tabbas nan ne na yi kashi don ga sunana a jikin itacen, har na manta da na rubuta Salma a jikin iccen a lokacin da nake yin kashin, sai na tsinci ƙusa shine na dinga zane a jikin itacen har na rubuta sunana kafin tsohuwar nan ta zo." Wata iriyar guguwa ce ta taso ta murɗe da ta turnuƙe wurin har basa iya ganin junansu. "Salawa ɓalawa salawa ɓanɗas," Kabiru ke karantowa da ƙarfi, duk ya tsorace. Su Ɗan Liti addu'ar suke maimaitawa amma hankalinsu kwance. Hamisu rungume Salamatu yayi da ke mazari har ta kasa tsayuwa, bakinta motsi yake amma sautin me take faɗi baya fitowa. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," Hamisu ke nanatawa. Guguwar ƙara turnuƙewa tayi, shi kuma sai kaimi yake yi wurin addu'an. Bai yi aune ba yaji guguwar ta fizge su shi da Salamatu, ta wurgi da su, ta yi wurgi ƙasa, ta wurgar da su ƙasa. Kabiru fitsari ya saki a tsaye saboda tashin hankali da yake gani, ga wani irin ƙara da gurnani da ke tashi cikin shi, jikin shi sai rawa yake yi. Ɗan Liti kuwa yayi tare da cewa, "Salawa salawa salawa ɓanɗas, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Mu ne nan naku jikokin Garba Dawa sarkin daji. Salama da sulhu suka kawo mu ba faɗa ba. An taɓe an taɓa mu, a duba mana, ayi haƙuri." Wata uwar guguwa ce ta turnuƙe Ɗan Liti, nan ya ɗauki hajijiya ba. Habu kam ya tsorata da al'amarin, shiyasa ya jefar da fartanyar yana karanto addu'a ayatul kursiyu. Hamisu ya fara karantowa a hankali guguwar, a hankali hajijiyar da Ɗan Liti yake yi ya tsaya, haka guguwar ta turnuƙe tayi sama. Salamatu sai ƙila amai take yi har yanzu, jikinta rawa yake yi. Habu wani irin "Habu, bani fartanyar," inji Hamisu. Habu jikin shi na rawa ya ba Hamisu, nan ya cigaba da karanto addu'o'i, ya ce bismillahi, nan ya dinga sassaƙo itacen amma yaƙi sassaƙuwa, shiyasa ya ƙara ƙaimi wurin karanto addu'o'i da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Bai jima da karatun ba ya sassaƙo ɓawon kukar. Alhamdulillah ya faɗa, hawayen jin daɗi ne ke bin fuskar shi. Salamatu miƙewa tayi tare da yin ƙara, nan ta dinga sako tusoshi da ba wanda ya san adadin su. Dukkan su wuri suka bata gefe suka koma nesa da ita. Ita kuma tusoshi take saki har babu adadi tana kuka, sai can tusoshin suka tsaya. Hamisu ya isa gare ta yana kuka, ya rungume ta tare da nuna mata sassaƙen kukan da ya sassaƙo har inda ta rubuta sunanta. Kuka ya ƙara suɓuce mata, ta rungume tana ƙarajin kuka. Kabiru tuni zuciyar shi tayi sanyi, ya ji wani tausayin ƙanwar tashi. Haka Ɗan Liti sai da suka yi hawaye, nan suka dinga jinjinawa jarumtar Hamisu domin ya nuna shi namiji ne. Hakan suka rankaya Cike da murna samun nasara suka doshi gida. Anna da Inna zaune suke suna jiran tsammani. Anna tasbaha ta dinga ja sai tofi take gabas da yamma, can kuma dama ta hango don dama da hagu addu'o'i kawai take. Can sai suka fara jiyo hayaniya da ihun su Ɗanliti. Anna da Inna tare suka fito farfajiyar gidan suna musu lale marhaban. Ganin yanayin fuskokinsu ya sa fargabar Inna ta ragu. Har gaban Anna Habu ya zube kan gwiwowin shi yana haƙi ya ce, Anna yau dawa ta ba da maza, amma kuma an yi nasara. Alliyallazi ankatahu, garin yaya Habu, inji Anna tana zarar ido. Salamatu inda Inna take ta nufa, murmushi cike da jin daɗi tace, Inna, an samu sassaƙen kukan Allah abin godiya. Barkan mu Salamatu, Inna tace tana hawaye. Ita ma Salamatu kuka take yi. Anna dai Anna ai abin ba a cewa komai. Ba don Malam Hamisu ba da yanzu guguwar ta haɗiye mu. Nan Habu ya labarta musu yadda abin ya kasance. Mutanen gida da ke tsaye suna saurare sai jinjinawa Hamisu suke yi. Kabiru kam bayi ya shige don wanke jikin shi da duk fitsari ya gama ɓatawa da tufafin shi. Abinci da abin sha aka kawo musu, sai da suka ci suka ƙoshi sannan Anna ta fara yi wa Hamisu godiya. Ita ma Inna ta jinjina mishi tayi a bisa namijin ƙoƙari da yayi, tare da fatan Allah ya ba su zaman lafiya da Salamatu, ya sa an kawo ƙarshen matsalar tusar ta. Hamisu wani irin farin ciki ke ji mara misaltuwa, domin baƙi har abadan abada ya kasance jarumin lamba ɗaya akan Salma ba. Kabiru, ashe kai ka rako maza duniya, yanzu kai akan maciji har da boli. Ka bar ganina haka, ko yanzu ina iya sare kan maciji komai girman shi. Ina ganin jinin dangin ubanka ka ɗauko, don sanin kowa ne jarumai ne. Don Allah Anna, a bar maganar nan ban son ta. Ai kam dole kace a bar kaza a cikin gashinta tunda ka bar wa baya abin faɗi. In Allah ya yi duniya dan ma'aiki sai na faɗa wa budurwarka kai, inda raina na gani har ɗiyarka da jikokinka sai na labarta. Dariya ya suɓuce wa Kabiru da Hamisu. Anna, ni ko aure na ba za ki gani ba, sai dai in mun haɗu a lahira. Sandar ta jefa masa Kabiru a ƙafa. Shegen gora, ga abinka in ga manzon rahama, mutuwa ba yanzu ba. Ko yanzu akwai sauran shan ruwa, wataƙila ma ka riga ni gidan gaskiya. Kowa da ke wurin dariya yake yi ganin yadda Anna ta birkice jin an kira mata mutuwa da bata don bata son mutuwa. Anna, insha Allah, da yardan Allah gobe za mu juya gida don haɗa maganin a jarraba. To Hajiya. Ubangijin sammai da ƙasai ya sa a dace, amin Anna, inji Hamisu yana satar kallon Salmatu da duk ta canza har da wata nutsuwa yanzu take da shi kamar dai ba ita ba. Yanzu cikin tunaninta sai ya jiyo sautin ta. Asha asha Salmu, daga cin abinci sai amai. Anna ta ƙarashe maganar cike da damuwa. Hankalin Hamisu ya ƙara karkata gefen su Inna, sai sannu take jera mata. Salamatu da ke ƙila amai. Anna ruwa ta ɗebo a langar sha ta bata ta kurkure, ta karɓa ta kurkure bakinta. Ho Salmu tana dafa kafaɗar Salamatu. Ɗago kanta tayi a wahalce ta dubi Anna tare da dafa kanta saboda jiri da ciwon kai da suka yi mata dirar mikiya. Ruwa ta kuskura ta watsar tana dafe ƙasan cikinta. To idan ɓera na da sata, daddawa na da wari. Ke Salmu, ɗago nan in gani.
Idanunta Anne ta buɗe tare da duba tafin hannunta, ta girgiza kanta tayi tace, "Haba haba haba ƙurciya ce akwai haba ƙurciya ce kice akwai magana. Anna, lafiya dai?" Hamisu ya tambaya a rikice. Lafiya lau saurayi, haƙarƙari ta cimma ruwa. Lallai ka iya ban ruwa, don ga shukar ka ta tsiro. Kan Hamisu ya ƙara ɗaurewa yayi domin ya kasa fahimtar Anna. Inna kam murmushi tayi tare da duban Salamatu da ta fahimci ita ma bata gane me Annan ke magana akai ba. Anna, me ke damuna kuma? Ni dai na gaji da wannan iftila'in. Ke yi saurin kice astaghfirullahi sakarya, don wagga ciwon da ake so ne.